Allahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Aliyu Dauda daga ƙaramar hukumar Tudun Wada Ɗan Kare. Ni a matsayina na actors wanda yake fitowa a cikin fina-finai, ko kuma in ce a matsayina na wanda yake so ya zama babban jarumi na fim. To ni magana da zan iya faɗi akan abin da Rahama Sadau ta yi dan ganin wani cin mutunci da ta jawo aka yi wa fiyayyen halitta manzon Allah, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni a matsayina na ƙaramin jarumi wanda yake so kuma ya fito har ya ɗaukaka a cikin fim, to gaskiya wannan zai zama kamar sarewar gwiwa ne a gurina, saboda ni musulmi ne. Duk wata hanya da za a bi a ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ba ma san shi. Kuma a matsayin mu na musulmai bai kamata mu dinga yin haka ba. Kuma Rahama Sadau ba da mu kike ba. Duk abin da ka ga mutum ya yi ko aka yi wa manzon Allah ko Allah, to ba da mutum ba da ɗan adam yake ba. In ma an yi ne don a ci mutuncin musulmai ko kuma an yi ne don a taɓa darajar musulunci, to darajar musulunci ta riga ta ɗaukaka kuma ta girma, ta je inda ba wani bawa da isa ya ruguje ta ko kuma isa mutuncin ta ya ragu. Kuma ki sani cewa wannan abin da kika aikata, tabbas Allah ba zai bar ki ba. Kuma ki lalle lalle ki gaggauta neman tuba a gurin Ubangiji. Ko da ke dama an ce ita tarbiyya daga gida ake samun ta, maybe dama babu ne shi yasa. Amma kuma ban faɗi wannan magana ba ne don ya zama cin mutunci a gare ki, a'a, na faɗa ne saboda ki sani cewa abin da kika yi kin yi kuskure. Wannan shine. Kuma sannan baya da haka, me yasa iyayenmu suke tura makaranta islamiyya? Saboda mu san darajar manzon Allah, mu san darajar Ubangijinmu mahalicci. Ke kuma kin zo kin ci mutuncin su, to ki sani cewa ba da mu kike ba, da Allah da ya halicci ki kike. Lalle lalle ki je ki nemi gafara a gurinsa. In kuma ba haka ba, wallahi talla ba makawa kin san makomar ki ranar gobe kiyama.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.